A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wannan group na, ko in ce wannan channel namu na Shortcut Computer. Kamar yadda na yi alkawari, a wannan Asabar insha Allah za mu ɗaura inda muke karatuttukanmu na electronic, amma mun katse mun sa networking. To na ce zan fara wannan Asabar ɗin, amma kafin nan akwai wasu kaya DIY da wasu kayan da ya kamata in ɗan nuna. To tun ɗazu dai gaskiya gashi yanzu lokaci ya ƙure, na zo na ɗauki kyamara zan yi amfani da shi, sai na ga cewa kuma na rasa inda memorin shi ya shiga. Na duba, na duba, to kuma yanzu ina so in yi recording gashi da waya, hannu ɗaya kana riƙe da waya, hannu ɗaya za ka yi recording, gaskiya abun akwai ɗan wahala. To amma dai zan ɗan nuna muku wasu abubuwan ko da ba zan iya yin bayani gaba ɗaya ba. Farko dai abin da za mu fara aiki da shi ko kuma mu ci gaba, kwanaki na nuna muku wani power supply da na yi na DIY wanda yana da amfani sosai. In ka tashi kawai komai za ka dinga ɗauka a jiki. To wancan dai shi ma dai na riga na sayar da shi. Wannan ma za ku ga wani ne kamar yadda kake kallo. Kun ga shi ma, kun ga kana kunnawa, kaga ya kawo. To za ka ga muna da nan wajen, ka ga input ne nan, za ka iya sa panel naka na solar ko kuma to yi abin nan 14 volt naka don ka yi caji. Nan on da off. Nan kuma ɓangaren nan za ku ga cewa variable ne. Kowanne ka ga nan zai iya baka daga voltage 1 ko ma har zuwa nawa kamar yadda kuke gani a nan wajen. Zan iya canzawa, misali idan na kunna haka kun gani. Bari mu ɗauki volt. Wannan dai wato dai duk yana cikin aikinmu da ya kamata in nuna muku don zan ci gaba da amfani da shi nan gaba. To yanzu kun gani zan iya ɗaukan duk voltage ɗin da nake so, kun gani. Yanzu ku duba 0 volt. Kaga zan iya ɗaukan ko voltage nawa, wannan ramin da wannan ramin, kun ga positive da negative. Zan iya sa abin nan ɗina a jiki. Duk da yanzu kun ga akwai irin wannan da na haɗa. Kun ga banana connector ko banana wire. To zan iya sawa ja da baƙi a nan, ko kuma nan zan sa kan wannan na DC direct in ɗauka ko voltage nawa nake so. Daga voltage 1 har zuwa voltage 36, kun gani. Amp kuma zan iya ɗauka har zuwa amp 6. Kun gani, zan iya canza amp. Kun gani yanzu amp, kun ga ko amp nawa nake so. Kun ga har zuwa amp 6, insha Allah da shi za mu ci gaba da amfani. Nan kuma kaga voltage yake nuna da amp shi ma nawa na ja zai nuna mana. Nan wajen za ku ga muna da USB guda biyu wanda kuma yana ba da amp mai ƙarfi wajen 2.5. Kun ga nan kuma da yake batir ɗin asali lithium iron phosphate ne ba mai 3.2. Don haka dole za mu yi amfani da mitan nan. Nan kuma constant ne, nan variable ne. Nan yana iya rarraguwa ya ƙaru duk abin da nake so gwargwadon yadda za mu dinga practical za mu ɗauka. Nan kuma constant 12 volt, batir nan kuma 30 amp ne. Kuna ganin shi nan 30 amp ne. Da zan haɗa har da DC amma sai na bari kawai in zan yi amfani da wannan akwai inverter ɗan ƙarami da kwanaki na nuna muku na DIY, kawai za ka soka, musamman ma za ka soka variable nan kawai za ka ɗauki 12 volt naka. To wannan duk wani aikin da nake so insha Allah, shi yasa na haɗa wannan ya ɗan kwan biyu amma ban nuna muku ba. To shi yasa na ce to bari in fara da shi. To in dai ba wani dalili ne yasa insha Allah muka rabu da shi ba kam, duk wani aikinmu insha Allah na practical da na faɗa da na kwamfuta, musamman ma yanzu kwamfutan da nake so in saya wanda za mu fara programming da shi, ba zan saye kwamfuta babba ba. Wato dole yanzu muna buƙatan PC desktop. To amma desktop na zamani za mu saya ɗan ƙarami wanda yake aiki da DC 12 volt. Ɗan ƙarami wanda za ka yi ta aiki. Zan jona a kan nan, zan yi ta aikina da monitor da shi da kansa duk za ka ɗaura ka gama aikinka har da printer ka, ka gaji batir naka bai ɗauke ba. Irin na da wanda za ka ga kwamfuta shi kaɗai CPU yana cin wattage 300 ko.
250, monitor zai ci ma watt 70 ko 50. In ka haɗa 300 da wani abu. In ka kunna, in ba generator ka ma dai gashi gashi ne zai dinga ja. A yanzu na zamani kawai gaba ɗaya kai wataran ma da power bank ma za mu kunna shi. In sha Allah bari ku gan muka kawo, ba sai mun sha wahala ba. Duniya yana ci gaba, ba za mu zo mu dinga yin abubuwa masu wahala ba. To kamar yadda kuke gani, wannan shine power supply mu. In sha Allah na bari za mu shiga sauran abubuwan mu. Assalamu alaikum.